Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Zargin da ake wa kwamishina da mata aure ya sha ruwa, talakawa sun ci amanar Hamdiya Sokoto. Hausawa sukan ce wani jikinka shi ke bada kai, wai an kama gafiya da jela. Sanin kowa ne irin ƙalubalen da wannan matashiyar Hamdiya ke fuskanta sakamakon nuna damuwa da ta yi da halin da al'umma suke ciki, musamman 'yan gudun hijira. Wanda nuna damuwar ta da halin da suke ciki har ya saka yanzu take fuskantar shari'a da gwamnan jihar Sokoto. Sai dai abin da kai ci a yayin da Hamdiya ke samun yabo daga sauran al'umma da talakawan da take faɗin domin su. Abin da kai ci an samu wasu tsofaffi mata sun fito suna bayyana ta a matsayin wanda ta yi musu ingiza mai kan turuwa. A cewar su ta sa su yi fito na fito da gwamnati.
Ni ce Hauwa'u daga garin Sabon Birnin Daji a ƙaramar hukumar Wurno. Mun kawo kukanmu ga hukuma, muna neman ta bi mana hakkinmu akan wata yarinya Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu akan za ta ba mu tallafi, ta rubuta sunanmu, ta ɗauke mu, ta watsa mu a duniya, ma ba ga mu nan iyaye mazan mu ba. Ta ce za ta ba mu tallafi, shine kwaɗayin mu, muna ma ba buƙata. Mun ka zo ta je ta tallata mu a duniya, muna mu neman ta tunzura mu, ta ce mu je mu balla gidajen gwamnati saboda muna da haƙƙi gare su, mu zauna don muna 'yan gudun hijira.
Sunana Jamila Sa'adu daga Ƙaura ne zuwa Sabon Birnin Daji a gudun hijira, Wurno Local Government. Muna neman hukuma ta neman muna haƙƙinmu daga wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta cuce mu, ta yaudare mu, ta yi mana bidiyo, ta ce za ta ba mu tallafi akan ƙarya. Muka tashi ba da sanin mazajen auren mu ba, muka je ta yi mana bidiyon, ta yaɗa mu a duniya, kowa ya gan mu. Ta ce mu tahi mu ɓalle makarantun ne da asibitoci da gidajen gwamnati, mu shiga mu zauna matsayin mu na 'yan gudun hijira. Ta tunzura mu. To sai kuma muka ba da haɗin kai da haɗin ƙarin gwiwa, muka ce kada mu yi haka, idan muka yi haka wani saɓani na daga gwamnatinmu. To sai ba mu yi haka ɗin ba, amma muna neman hukuma ta neman muna haƙƙin mu gare ta da gaggawa, mai suna Hamdiya Azzaluma. Allah ya isa tsakanin mu da ita.
Ni ta Hadiza, 'yar gudun hijira daga Ƙaura da zuwa Sabon Birnin Daji. Muna ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Wurno. Muna neman hukuma ta nema muna haƙƙinmu zuwa ga wata yarinya mai suna Hamdiya da ta cutar da mu muna matsayin matan aure, ta fitar da mu, ta yi mana bidiyo, ya ta cuce mu. Ta ce mu tahi, ta tunzura mu, ta ce mu tahi mu watsa gidajen gwamnati da asibitota mu shiga domin muna da haƙƙi daga ciki. To sai ba mu yadda ba, saboda mu gwamnatin Ahmed Ali ta yi muna komi. Mazajenmu yanzu sun samu lokaci sun yi noma fiye da wadda ba a yi zato ba.
Sunana Umaima, ta gudun hijira daga Ƙaura da zuwa Sabon Birnin Daji. Muna kira ga hukuma da matsayinmu na 'yan gudun hijira ta bi mana haƙƙinmu. Wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta yaudare mu bisa ga ƙarya wa za ta ba mu tallahi da matsayinmu na 'yan gudun hijira. Ba mu shawara cewa gwamnati na zaluntar mu. Mu tafi mu buɗe gidajen gwamnati mu zamna a matsayin muna 'yan gudun hijira. Allah ka isan muna ga wagga mata da ta so ta tunzura mu domin mu ɓata dukiyar gwamnati.
Ni Marafa Yakubu, hakimin Sabon Birnin Daji a cikin ƙaramar hukumar Wurno. Ina kira ga hukuma ta bi mana haƙƙinmu ga wata yarinya da aka ce ma Hamdiya, wadda ka yawo gari gari tana cewa tana ba da tallafi bisa ga ƙarya. Ta ce kuma 'yar Sabon Birnin Daji ta. Zamana na mai gari, ban san kakanta na sashen uwa ba, ban san kakanta na sashen uba ba balle ita. Ina kira ga hukuma ta bi mana hakkinmu ga wagga yarinya ta zo garinmu ta tunzura mana mutane zuwa gwamnati ɓalla.
Jama'a da dama sun yi takaicin wannan jawabi na wayannan mutane, wanda ko da gani ka san wani lamari ne da aka shirya mai kama da wasan kwaikwayo, ko kuma ana neman hujjojin da za a yi amfani da su a kanta a kotu aka rasa, shi saka aka biyo ta wannan. Dama an ce in basira ta ƙare wa kare sai ya bar haushi ya koma tunkushi. Gama kuma da shari'a wannan kwamishinan na Jigawa a wala Ɗanladi Sankara da aka zarga da mu'amala da mata aure. A ƙarshe dai kotu ta wanke shi daga zarge-zargen da ake yi masa.
Wanda a rahoton da Freedom Radio suka kawo sun bayyana ofishin mataimakin Sufeto Janar na ƙasa ne ya bada umarnin korar binciken da ake masa. Inda a ƙarshe ma shi mijin nata ne laifi ya koma kansa da neman diyar ɓata suna da tozarci da ya yi musu. Inda ma aka zarge shi da shaye-shaye, wanda a zargin da suke ma shaye-shayen ne ya fara kawo cikas a zaman nasu. Ga yadda rahoton ya zo.
Can kuwa daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola, kotun ta rufe shari'ar nan da ake zargin Honorable Awwal Sankara da keɓewa da wata matar aure, sakamakon samun takarda daga ofishin mataimakin sifetan 'yan sanda inda ta bayyana korar takardar binciken da kotun ta tura. Wakilinmu Nasir Salisu Zango yana da ci gaban labarin.
Kotun ƙarƙashin mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Yola ta bayyana cewar ta yi hukuncin wanke Auwalu Sankara ne tare da Taslim Baba na Begu, kasancewar 'yan sanda sun ɗauki lokaci tare da sauran hujjoji da shaidu inda suka gano cewar kalan sharri kawai aka yi musu, amma babu wata hujjar kusa ko ta nesa wacce ta alakanta su da zargin iskanci. Dukkanin shaidun da aka gabatarwa da 'yan sanda babu wanda ya ce ya ga Auwalu da Taslim a cikin wani yanayi marar kyau. Hasali ma dukkaninsu sun ce sun same su ne a cikin gida tare da mai gadin gidan da kuma wani ma'aikaci da ke wa Auwalin aiki. Kaga kenan ga mai hankali, ta yaya za a ce ga namiji da mace suna iskanci a gida alhalin ga mai gadi ga kuma ɗan aiki, sai dai ko a garin gaba-gaba. Kunshin wasikar da ofishin AIG ya aike wa Attorney General na jihar Kano ya bayyana cewar ita Taslim dama can ba ma a gidan mijin nata take ba, a'a sun yi rigima tsawon lokaci. Kuma kasancewar ana zargin shi mijin nata Nasiru Buba Jalam yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi yasa zaman ya ƙi daɗi, kuma ko da ma ta koma ɗakin an yi abin da ake cewar sabo da yi wai gawa da gatsine, inda ya sake komawa halin nasa na shaye-shaye da ake zargin yana yi, kamar yadda kunshin wasikar ya bayyana. Cikin shaidun da aka gabatar dai har da mai gadin gidan Auwalin wanda ya buɗe wa 'yan Hizbar ƙofa, kuma su ma 'yan Hizbar sun bayyana cewar ba su samu Auwalin cikin halin taɓara ba. Hasali ma sun same shi ne a wuri daban a tsaye, ita kuma Taslim tana cikin motarta. Kaga kenan ta yaya za a ƙirƙiri wannan kitimarmara. To amma har yanzu akwai sauran tambaya kan wannan batu. Tambayar kuwa ita ce, shin me ya kai ita Taslim wannan gida na Auwalu? To ai wancan kundi da 'yan sanda suka fitar ya bayyana wannan amsa ƙarara, domin ai idan ba ku mance ba an shaida muku cewar tun lokacin da ita Taslim ta bar gidan mijin nata Nasiru Buba Jalam sai ta buɗe gun sayar da abinci inda ake yin dilibari ga duk mai buƙata. Kuma sau da dama a gunta Auwalin ke odar abinci na baki da wanda yake raba mutane fi sabilillahi, kuma yakan biya ta kuɗinta a kyauro idan an tara, wasu lokutan kuma ya aika mata asusunta na banki. Kuma a wannan rana ma ai abincin ya saya kuma ba a samu ɗan aiken da ke kai masa ba, shine ta taho da kanta ta bashi domin ta wuce. Har wa yau kotun ta yi tawassali da kalaman ofishin babban attorney general na jihar Kano da ke cewar babu wata tuhuma akan Auwalu da Taslim, don haka suke ba da shawarar a yi watsi da zargin da ake musu. Kotun dai ƙarƙashin Ustaz Ibrahim Sarki Yola ta ce babu tuhuma ko kaɗan akan Auwalu ko Taslim, don haka ta wanke su daga wancan mummunan zargi. Dangane da batun Hizba kuma, kundin rahoton ya yi tawassali da shari'ar Hizba da Murja Kunya, inda ya ce Hizba ba ta da hurumin kama wani mutum kan wani laifi da ya aikata. Wata majiya kuma ta shaida cewar su kansu jagororin hukumar sun fahimci akwai lauje cikin naɗi a yadda aka yi wa Auwalin kwantan bauna aka kama shi, har ma ana zargin an dakatar da waɗanda suka jagoranci wannan kame. Har ma kuma an jiyo kwamandan hukumar a wani shiri na rediyo yana bayyana cewar hatta ga aikin kame na kauda baɗala ma da suke yi sun dakatar da shi, yanzu wa'azi za su koma yi wa mutane maimakon kama su. Yanzu haka dai an jiyo Taslim na lissafin neman haƙƙin wannan tozarci da aka yi mata, haka dai shi ma Auwalin. Sai dai wasu na shawarar cewar su bar wa Allah kawai, tunda dai gashi Allah ya wanke su. Har yau an zargi hannun wasu 'yan siyasa cikin wannan kitimurmura wacce ake ganin a siyasance ne aka kullata domin ganin bayan shi Auwalin. Babban abin da dama can ya shanye shakku kan wannan batu shine tun da farkon farawa da aka samu bayanai masu sukan juna da aka rawaito daga jami'in hukumar Hizba, wanda da farko aka yi bayanin cewa an same su suna baɗala, sai kuma daga bisani aka ce ai waccan muryar ba muryar shi jami'in Hizbar ba ne, a'a wasu ne kawai suka kwaikwayi muryar. Shi muryarsa ta bayyana cewa ba a samu shi Auwalin da wannan laifi ba, balle Taslim. Kaga kenan tun da farko an fara samun zargin shigar waɗansu mutane cikin wannan batu. Waje guda kuma lauyan Auwalu Barista Saddam ya yi ƙarin haske akan wannan nasara da suka samu.
To kamar yadda tanade-tanade na shari'a suka ba da dama, kotu ta saurare shi kuma ta tura wa AIG Zone 1 ya bincika waɗannan tuhumomi da yake da su a kansu. Kuma alhamdulillah AIG Zone 1 ya bincikensa na kwakwaf kuma ya gabatar da kotu da rahoton bincike. Sannan bayan ya gabatar da wannan rahoton bincike, ya tura wannan rahoton bincike zuwa ofishin babban kwamishinan shari'a na jihar Kano, wato Attorney General, inda shi ma ya duba na tsanaki ga wannan bincike kuma ya rubuto kotun shi ma a ɓangaren sa abin da ake cewa legal advice, wato shawara kenan na ba da shawarar cewa wa'annan tuhume-tuhumen da ake da shi a gaban kotu na shi Nasir Buba, kotu ta yi watsi da su kuma ta sallame su. To alhamdulillah kotu ta yi wa'annan abubuwa.
Haka shi ma lauyan Taslim, Barista Rabi Sha'aibu, ya yi mana ƙarin haske kan wannan nasara da suka samu.
Abin da ya faru a kotu shine kotu ta karanta mana rahoto da 'yan sanda suka kawo mata na aiki da ta sa su na bincike akan wannan korafi da ake yi akan kilayin ɗinmu, kuma 'yan sanda suka yi bincike suka kawo kotu rahoto na wannan bincike nasu, a inda rahoton nasu yake kunshe da cewar kilayin ɗinmu ba su aikata wani laifi ba. Wannan tuhume-tuhume da wannan zarge-zarge da shi Nasiru Buba Jalam yake yi ba su da wani tushe, ba su da makama. Don haka kuma suke shawarta kotu da ta sallami wayanda ake ƙara domin su ba su ga inda aka aikata wani laifi ba.
'Yan midiya suka ce, nemi kuɗi ɗan lami, domin in dai kana da farcen susa to fa baka laifi a Najeriya. A yanzu dai maganar da ake ciki, tuni gwamnan Jigawa ya mayar da kwamishinan mukaminsa, tunda kotu ta riga da ta wanke shi, babu dalilin ci gaba da dakatar da shi. Da fatan Allah ya kyauta.